Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na tiryan tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar da kuka sani waɗanda muka kawo masana ko wasu waɗanda suke riƙe da madafun iko ko waɗanda Allah ya ara ma wata dama domin tattauna wani muhimmin batu wanda yake da tasiri da alfanu ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. Yau muna karɓar bakuncin area manager ko kuma manajan yanki na kamfanin sarrafa wutar lantarki ta ƙasa, wato KEDCO ko, wanda muke da shi a nan Gusau, babban birnin jiha, wato Injiniya Mustapha Gago. Tunda Allah ya sa aka dawo da shi a wannan yanki a matsayin business manager, ba mu samu damar kawo shi ba sai a yau. In kuna iya tunawa, tattaunawa wadda muka yi ta ƙarshe, mun tattauna ne da wanda ya gada, wanda aka ɗauke aka maida shi a Sokoto. So al'amura irin waɗannan akwai buƙatar lokaci zuwa lokaci a kawo muku waɗanda suke riƙe da madafun iko ko masu kula da al'amura domin su yi muku fashin baƙi da kuma bayani akan wasu al'amura waɗanda suke ga suna komowa, waɗanda suke da ɗaura kai, domin amfanin al'umma da kuma ilmantar da su. Yallaɓai, muna maka barka da shigowa a wannan tasha tamu ta Thunder Blowers. Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja. Sha'anin harkar wuta tana da Aminu wanda yake na yankin Kashi 90% duk wani da Allah ya sa rana domin ba wuta ana yi kawo ta ya wutan nan ke zuwa ya aka raba ta da mutane da ba a daga Kaduna zuwa Gusau yawa kuke samu da suke da
Alhamdulillah, assalamu alaikum. Jama'a, inda ake gaya da cewa sha'anin wutar lantarki ba kowa ne ya sani ba ko san da abubuwan da wannan abu sun shi sa ma wannan abin da ya sa ma wata a farko dai, kamar yadda kai bayani, akwai wato sector ɗin ko masana'anta a masana'antar wuta gaba ɗaya wurare uku suka na farko dole akwai kuma uku akwai dole yake sa
Yau
kaga wannan wuta kenan aka muke sayarwa ko muke kai market, muke sayarwa mutane suna amfani. Hakika akwai daga inda ake samu, wanda cikin wuraren nan guda uku za ka ga kowane rawar da yake takawa har yake zuwa inda za su samu mutane. Na farko dai muna da generation, wanda shi manya layin za su ga generation inda ake ainihin murza shi. Inda aka gurgur da ake gurgur da gurgur da to kuma ba gurza ta ne matsala. To in an gurza ta, ya za a yi kuma a ɗauko ta a kawo ta a ce misali daga kayan yawa, ya za a zo su ɗaura, ya za a yi su je su loda.
Ƙaura.
To kaga magana ce ta sai an samu kuma ɗan dako.
Wanda shi ne transmission company. Kuma yadda na sha ba da misali, kaga kamar muna da matatan mai a Warri.
Idan aka tace kayan gaban mai.
Idan aka tace mai, Ya za a mai isa Sokoto, ya za a mai isa Birnin Kebbi? Ko dai kila a samu pipeline ta ƙasa a tura shi, wanda wannan pipeline ɗin ya zama shine channel kenan wanda yake linking daga inda ake yin abin zuwa kuma inda za a yi amfani da shi.
Ko kuma a ɗauko shi daga
Ko kuma a zubo shi da motoci tanki ta biyo hanya ta zo ta gidan mutane. Haka ya faru. So idan aka yi generating, za a yi transmitting wannan manyan turakun da kake gani cikin daji, duk inda ka zagaya ka ga wayannan su ne transmission company, su ne suke dakon wutar daga inda aka murza ta zuwa kuma manyan cibiyoyi inda za a ɗan rage mata ƙarfi a kuma sarrafa ta, a ce ke nan yi nan, ke yi nan, ke yi nan.
ƙwarai inda za a
Misali na taƙaice a mu daga nan inda muke samu.
Na.
Kaga inda muke samun wutar mu da mu da Kano da Jigawa.
Da Sokoto ko?
A Sokoto suna da nasu wuri daban, amma akwai yanayi da zai iya sa daga nan mu ba su.
Da haɗa
Akwai abin da muke ce ma ring. Ko waɗannan transmission ɗin an yi ringing nasu, wato kowanne yana ganin yana maƙwabtaka da kowanne.
Na gane.
Misali in an samu matsala Sokoto, maimakon a ce Sokoto Sokoto ke samu daga Birnin Kebbi, sai aka samu matsala daga layin Birnin Kebbi, to Sokoto kenan za ta zama ba wuta kenan. To amma tun da an yi ringing ɗinta da layin Gusau, to daga nan Gusau za ta iya ba Sokoto wuta, za ta ɗan mata kafin a gyara mata matsalar ta.
Da layin Gusau. Gyara
Haka ita ma Sokoto za ta iya ɗan ma Gusau kafin mu kuma da muke samu daga layin Kaduna daga Mangu, wanda shi ya ba Zaria, ya ba wa Funtuwa, ya zo ya ba wa Gusau.
Gyara.
To kaga mu muna samu ne daga wancan tashar Gando ta Kaduna, daga nan muke samun wuta zuwa Gusau. A Zamfara gaba ɗaya kuma muna son da wani outlet a Talatan Mafara wanda shi kuma yana samun daga Sokoto again. To wannan rukunin kuma muna da distribution lines waɗanda suka fita guda biyar a nan Gusau, yankin Gusau.
Ok, a sorry, a nan yankin.
A yankin Mafara muna da guda huɗu. A nan Gusau muna da layin da ya tashi da ake ce ma Ƙaura Fida, wanda shi ya tashi ya hanyar Ƙaura tiryan tiryan har Ƙaura har Birnin Magaji har Zurmi, da shi ne har Shinkafi.
Ok, yanzu daga nan.
Kafin a yanke Shinkafi daga kwanar Koko sai a mai da ita layin Maradun.
Ok, ta koma layin Maradun.
Ta koma layin Maradun. To sannan muna da layin da ya tashi ya tafi tiryan tiryan ya tafi Tsafe har bakin boda Wanzamai. Muna da layin da muke ce ma layin Magami, wanda shi ne ya tashi ya tafi Magami har Ɗan Kasuwa. Muna da kuma layin da muke ce ma Power House, wanda shi ne ya ta samun ya zo ƙaramar tashar wuta ta opposite Gusau Railway
Wajen koma Al'amur.
ko ma al'amari. To muna za a ga akwai wata ƙaramar tashar wuta nan.
Na gani.
Sannan kuma akwai layin da ya tashi ya bi ta Eastern Bypass, bypass na Sokoto kenan, ya je ya kai ma wata ƙaramar tashar wuta da take can hanyar Sokoto, babban roundabout na hanyar Sokoto.
Na. Ok, akwai wata tasha wurin.
Akwai ƙaramar tashar wuta nan muna kiran ta NNPC station.
Ok.
Sannan akwai layi guda wanda muke ce ma T2A da T2B, wanda shi ya ba Danka, shi ya ba kuma Sabon Gari. To wannan shi ne abin da muke samu, layukan da muke samun wuta kuma da yadda take zuwa Gusau a taƙaice.
Abun ta bakin mutum ya technical. So yanzu abun da aka muhimmanci da kuma raba ta da ƙididdiga musamman duk waɗanda suka jigo na duniya abu ne da suka wannan bayanan da kuma ciwon da ya ne ya kai matsayin wanda ya kuke gano domin ku fa a kashe wannan
Kusan wannan abun ya samo asali ne tun kafin Kaduna Electric ta zo a matsayin kamfani. Da kusan ana tafiya ne ta ci barkatai, abun bai da tsari sosai, mutane suna abin da suka ga dama. Kasancewar kamfani ya zo ya karɓa, kuma ka san yadda tsarin kamfani yake, maganar ƙididdiga ce, tunda harka ce ta saye da sayarwa.
Magana a karɓa ya biya ne.
Dole ne ka san abin da ka so, wane ne ya zo saye, wane ne kuma ya zo sata. So dole ne ka yawwa sai wannan shi muke ce ma energy theft.
To duk wanda bai da bil sata wuta yake yi. In dai baka da bil kana shan wuta.
Yawwa, in dai kana shan wuta, to ai ta hanyar da kawai mutum zai zama kwastoman ka shine ka kasa kayanka ya zo ya taya, Ya biya ka.
Ya ɗauka.
Ya ɗauka. Amma in mutum ya zo hannu ta window
ya ɗauka,
ko ya zo kulla bogula, to ya sunan shi? Duk da ni ba kotu ba ne.
A ɓarawo ne kada.
So babban abin da muka tarar kenan, amma cikin ikon Allah wannan abin da kake magana na cewa mutane suna amfani da wuta kuma ba mu da su a database ya ragu ainihin sosai. Mutane mun kakkamo su, ce ba rigima za mu yi ba, hana ka za mu ba. Wuta dama dan amfanin 'yan ƙasa ne, so kowa yana da dama ya samu access da wutar lantarki ma damar yana kan ƙa'idoji na samunta. So ba wai mun ce mun kore ka ba ne, amma zo ka bi ƙa'ida, sai a capturing ɗinka, ko da in ka biya kuɗi an san ya tafi a inda ya kamata ya tafi. So mun samu ƙalubale sosai kuma muna kan shi, don abin har yanzu ba ƙarewa ya ba. Kusan mutane suna da matsaloli, mu ma mutanenmu suna da matsaloli, amma mu matsaloli na ɓangaren mutanenmu sosai da sosai muna yaƙi da wannan, kuma daidai gwargwado muna ganin samun ci gaba ta wannan ɓangaren.
To yanzu zai ma wata kamin a kuma ƙididdigar misali mutum nawa wanda suka shiga cikin, sannan mutum nawa kai ƙoƙarin waɗanda da ba sa samun tsarin a cikin, because abin da ake la'akari ne mutane kan cikin wani mutum ka zo ka iske matsala bakin da ka tarar ka zo ka kai ƙoƙarin magance ta kamar da matsalar mutane. Na san kana aiki da sun ce ina ba wancan manajan ya bani ƙididdiga na yawan abin da kuma aka yi suka 40,000 local government. Mutum nawa suka rage, kai nawa ka ƙara wanda kai ƙoƙari za ka iya.
To kamar wancan shi lokacin da ya baka wannan ƙididdiga ta 40,000 da wani abu, ina ganin a lokacin ba a raba area office ɗin zuwa gida biyu ba.
Na. Na.
Yanzu za ka iya kula da cewa muna da wani area office a Talatan Mafara wanda shi yake ɗauke da local government kusan takwas ko tara a can ɓangaren Mafara, Bakura, Maradun, Shinkafi, Anka, Gumi, Bukkuyum da wasu sassa na Maru. So wannan yana ɗauke da wannan ɓangaren. So a wannan lokacin 40,000 da wani abu ne. Kuma kar ka manta, na zo Gusau a matsayin ƙaramin jami'i mai kula da aune-aunen na'urori da kuma lafiyarsu na wuta, saboda ni na fito daga ɓangaren engineering ne. So kusan ina da shekara 5 a Gusau yanzu, daga Kaduna zuwa Gusau. A lokacin zan san wasu abubuwa a matsayina na wancan jami'in, amma akwai abubuwan da ba zan sani ba.
Wanda aka san yanzu ne kai ne in charge.
Eh, amma ina iya baka daga wannan lokacin zuwa yanzu an samu ci gaba sosai ta ɓangaren a samun ƙaruwar kawo ko kuma kawo waɗanda da ba sa cikin tsari suka dawo cikin tsari.
ba sa
Amma idan na takaitu a zuwa na lokacin da na karɓa bayan an raba, ni na kasance ina da mafi yawan jama'a.
Amma dai an cire ma wasu.
Ya an cire ma wasu wuri, amma dai still mun yi maintaining ɗin yawan kwastoma, saboda duba da cewa muna da babban birnin jiha kuma muna da wasu manyan garuruwa irin su Kaura, irin su Tsafe, irin su Bungudu.
Tana da yanki.
Yawa, to ka gani, so muna da waɗannan ƙananan hukumomi wanda akwai jama'a da yawa. So mun kasance muna da kusan waɗanda muke da su a ɗari wani abu.
29,000 plus.
Yawa, eh, da ɗari wani abu. Yanzu kuma muna da kusan waɗanda suke masu bill, muna da kusan 32,330 da wani abu wanda muke da su yanzu.
Na gane.
Idan ka duba cewa kuma wannan mun karɓa ne lokacin da mun karɓa Yawwa, mun karɓa ne a watan 10 na shekarar da ta gabata.
Dubu dai aƙalla.
In ka duba za ka ga wata 6 zuwa wata 7 kenan.
Kuma ga lokacin harkar corona nan bata ma ida wacewa ba gaba ɗaya.
Kwarai ko.
Ana ta.
Yawwa, sannan a analysis ɗina da yadda na san guraren, ina tunanin kafin shekarar nan ta ƙare ya kamata a ce ina da aƙalla kwastoma 40,000 ko 45,000 kafin wannan shekarar.
Saboda sensitization da mutane za a ci gaba.
Yawa, saboda sensitization wanda mun yi embarking a kan shi, yanzu muna enumeration, mutane da yawa za mu yi capturing ɗinsu wanda da suna biya ne ko cin hanci ko dai ta wata hanya can da suke biya.
Ko a ba ma'aikata
Duk za mu kamo, yawwa, duk za mu kamo waɗannan kwastoma ɗin mu kawo su cikin database.
To a dokar ku Idan kuka yi mutum ya ƙi shiga a tsari na doka, kuna iya kai shi har kotu?
Eh, muna da dama ko mu kai mutum kotu ko kuma mu kai mutum, kasan gudanarwar da muke yi ba kara zube muke gudanarwa ba. Kamar yadda ku ne kuna da
Muna da namu ethics.
Yawwa, naku ethics, kuma kuna da body wanda yake kula da gudanarwar naku.
Regulating.
So haka mu ma muna da regulatory body a nan Zamfara. Muna da forum, yana nan Kantin Daji, saman bankin nan UBA na Kantin Daji. Akwai na forum a nan wanda mutane za su iya kai korafinsu, mu ma kuma za mu iya kai korafinmu.
A nan wurin.
Yawwa. Bayan nan din, kamar yadda kai magana kotu, muna da kotu. Kamar yanzu an kirkiro CTO tun last year, wanda abu ne wanda aka kirkiro daga ofishin Attorney General Na ƙasa, tare da haɗaka da 'yan sanda, don su prosecuting irin mutane masu ko sata energy din ko kayan wuta ko wani abu makamancin haka, wanda ba ya tsaya wajen kwastoma ba ne kaɗai, har mu da muke ma'aikatan CTO ɗin nan suna da damar su tracking namu in mun yi wani laifi ma kuma su prosecuting ɗinmu.
na ƙasa.
Ba wai ya taƙaitu ne, yawa, ba ya taƙaitu ba ne a wannan abun nan.
Alhamdulillah.
Kuma ko nan Zamfara an yi introducing ɗin shi, illa iyakaci kamar yadda kai bayani, kasancewa ta na ɗan jihar nan, akwai abubuwan da nake ɗan son kasu zo da gaggawa har sai mun gama faɗakar da mutanenmu, wanda mun daɗe muna faɗakar da mutanenmu. Saboda ba ni a tsari na ba mutum ne mai son rigima ba da abokin hulɗa. Da inda kake da abokin hulɗa, rigima ba za, tunda ba rabuwa za a yi ba, abu ne wanda za a yi ta yi yau a yi gobe, har kai ma ka zo ka bar gurin wani ya zo ya dasa. So ba mu cika son rigimar ba, amma dai dokokin suna nan wanda kuma suna da ƙarfi sosai. Don muka ce za mu dinga ɗauko su muna ɗora su akan mutane yadda mutane suke mana abun, yawa, za a ci samun rikici.
To amma yanzu kwana nawa mutum zai iya ɗaukan mutum, misali mai kallon shirin na yanzu, wanda kila zai fahimci illar satar wutan nan da ake yi, kuma zai buƙaci kila yana so a yi mashi bill, kwana nawa zai ɗaukan mutum ya iya mallakar bill?
Eh to, a tsarin
Don wasu suna complain da process ɗin yana da tsayi.
Yawa, to
sai ka an yi wata da watanni bill ɗin mutum bai fito.
A yanzu idan ka ji an ce process yana da tsayi, ba a biyo shi inda ya kamata ba ne. Kila wani zai je bayan gida yawa, wanda zai ga abun ya abun nan.
Kila ya ce a je
Amma dai duk mutumin da yanzu in ka gina gidanka, ka gama gina gidanka, wuta kawai kake so, kana iya tashi ka kakkaɓe rigarka ka shiga ofishin NEPA mafi kusa, ko kuma ka zo babban ofishinmu na nan, sai ka ce kai ka zo wuta kake so a sauke ma, ka gama gina gida. To za a ɗora ka. Muna da sashe wanda muke ce ma new service and connection, wato mutanen da suke sababbin shigowa da kuma yawa a connecting nasu. So wannan sashen muna da form guda ɗaya wanda muka yi designing mu a nan area office, wanda shi zai ɗauke da information ɗinka.
Wanda za su yi ta
Yawwa, da sunanka da area da kake so, to wadda kuma mail address naka da waya da lambar wayarka. Wannan shi za mu ɗauka sai mu tura wa ko manajan mu da yake gurin domin ya binciko mana shin wannan gidan da mutum ya ce nan gurin ne, shin nan gurin ne? In nan gurin ne, wace transformer ce cikin transformomin da suke yankin ka take ba shi wuta? Kaga mun samu wani information kenan. A transformer nan da yake, wani unit ne zai ba shi wuta? Kaga mun samu information. To sai mu dawo, ok, wannan sabon gida ne, a ko kuma ya dawo ce a wannan dama akwai bill, roshe shi aka yi aka renovating nashi, ko kuma wannan aka yi aka To ga ai an tsari.
Canza mai structure.
Saboda haka in haka ne sai mu ce to kai ba sabo ba ne, sai dai mu ɗauko bill ɗin da yake gurin ka mu nemo shi, sai mu ce to gashi ka a zo a ci gaba da Yawwa, in kuma sabon guri ne to za mu dawo, to mun gano cewa wannan genuine customer ne kenan, abin da ya gaya mana gaskiya ne.
A ɗora ga tsohon bashin da ake
To muna da abin da muke ce ma form 74. Wannan form 74 din yana da kusan sassa guda huɗu ne. Sassan nan guda huɗu, sashen farko yana ɗauke da sunayen information ɗin nan na customer gaba ɗaya, da irin gidan da yake da shi, da inda address ɗin gidan yake, da komai nashi.
Na gane.
Sashe na biyu kuma, tunda mu ba mu wiring ɗin cikin gida, tsakaninmu da abokanan hulɗar mu abin da muke ce ma consumer terminal, ya inda mita take ko kuma inda Yawwa, da mun kai ta nan ne.
Da kun kai ta.
Abinda yake kai wiring standard na wiring cikin gidanka ba mu sani ba.
Sai ka faɗi electricians.
Yawwa, to electrician ɗin nan shi kuma wanda yake kuma yana da lasisin da federal government cewa Licensed Electrical Contractor Association of Nigeria ne, legal kenan, wanda an ba su lasisin, shi zai zo a wannan part din na biyu, shi kuma sai ya sa mana information din shi, ya sa mana abubuwan da suke cikin gidan, Ok, kana da fanka biyu, kana da borehole, kana da wane ne, kana da wane ne, yau akwai pumping machine. Sai ya rantse mana ya ce duk wiring ɗinka is intact to standard, tunda su gwamnati ta bashi nasu. A zancen in gwamnati ta baka nashin, aikin ka ne.
Mana sai ka shigo da wani sabon layi. To amma yanzu wannan abu is interesting, saboda ko ire-iren mu ne waɗanda kila suna ganin cewa suna ɗan da experience na mu'amala. Wasu mu zaka ga da an ce wannan ne electrician ne, zaka kira shi na waya.
Haka.
Ba mu iya gano yanzu nan ga hulɗar da kuke yi, electrician nawa kuke da ƙididdiga shi mai license wanda ka mu'amala wayar da gida?
Eh, wannan Yau yanzu idan ka je ofishin da kan za su iya ba ka wannan.
A matsayin ne. Ba ku da alaƙa da su ne?
Alaƙar mu da su ke wannan, saboda tsakanin mu da customer ba a ce mu yi.
Akwai terminal.
Eh, akwai, yawa, akwai mediator. Wannan mediator din abin da shi ne ya ma wayarin din cikin gida, shi kuma zai zo ya ce mana akwai borehole, akwai wane ne, zai sa mana lambar shi ta rijistar shi da federal government, ya mana stamp cewa ya rantse ko ni lafiya.
To amma in zan To.
Bayan kai ka Idan a process ya gama ya dawo da shi, wannan abin da ya ba mu shi zai nuna idan misali mita za mu samu customer, za mu determine ɗin wani capacity na mita za mu samu. Idan estimation za mu yi mai from wannan Kaza kaza, yawa, za mu iya gane cewa daga nan mun ɗauki loss ko sa za mu ce estimation ɗin duk muna da basic da muke estimation, muna da a methodology wanda yake approved by NAC, wanda da shi muke yi.
AC kaza.
From wannan input ɗin da muka samu, da shi za mu computing mu dinga yi wa mutum.
To har yanzu ina son mu dawo ga issue ɗin nan. Ya kuke a because 80% na waɗanda ke engage in electrician masu ni dai wallahi ban tunanin wanda ya zo wayarin ɗin gidan kila ma yana da wani. Ni dai na san an ce electrician ne. So amma ka ga wanga bayanin naka, maybe bai rasa dangantaka da abin da ke sa ana samun matsaloli samun gobara a Saboda ni
Ƙwarai Ƙwarai kuwa. Ai kaga wannan sashe ne mai muhimmanci.
Yana
Ai gobarar da ake samu, mutane sai su je su attributing ɗinta, su ce a'a, ai wuta ce aka kawo da ƙarfi.
an kawo wuta da ƙarfi, wuta halbe.
Yawwa, wuta, yawwa.
Ko last month ni na samu wannan aka ce ne ta yi ta halbe.
So kaga by design, by nature, akwai abin da ba za ka iya avoiding nashi ba.
Ƙwarai ko.
Kamar yanzu wuta ta zo da ƙarfi, akwai abubuwa da dama da za su iya sa wuta ta zo da ƙarfi. Ko cikin gidanka karan kanka ka yana iya kasancewa ka samu wannan matsalar ta zama develop daga gidanka. Amma tunda an san abun, sai aka ce ok, ka san ciwo, bari kai rigakafin shi. Shine wajen yin wiring ɗin gida ɗin da gadgets na safety da za ka introducing kafin a sauke ma wuta, shin shi suna nan gurin ko ba sa gurin? Mostly in ka je bincike, tunda ana kai mu hakota, ana kai mu wasu su buga a jarida, amma da mun je bincike, waɗannan abu ɗaya, biyu, uku su ne za mu yi identify, babu shi kenan. Saboda shi ko voltage sag ko voltage dip, duk wannan naturally za ka iya samu shi. Ko walƙiyar nan da ake yi tana iya ƙara sa a samu higher voltage, wanda shi yasa aka ce a gidanka kai earthing, ka sa earth rod. In ka kula man gidaje irin na da, in those days, za ka ga suna sa earth rod a sama kuma suna connecting ɗin shi to ground.
Wannan manyan
Wannan don yi arresting ɗin irin waɗannan excess charges Yau na lightning wanda za su iya sa voltage ya high.
Na lightning.
Sannan ana iya samun local problem ko daga transformer ɗin, ba wanda ya ce ba za a iya samun problem ba. Ana iya samun mota ta zo ta buge pole, ya je ya haɗa waya, duk ana iya samun wannan. Ana samun yan unguwa suna hanging. Kamar kwanaki wani kwastoma daga Gada Biyu ya taɓa a forum ɗin mu ya rubutu, ya ce gashi na high voltage, an kona musu kaya, an kona musu waye. Muna zuwa sai muka bin ai makaucin shi ne da yake satan wuta, sai ya sa what do you call it, stick. Yawwa, sai ya hanging. Idan ya hanging weight ɗin wayar, sai ya dawo sai ya haɗu da neutral, sai neutral ta ɗauki wuta. In neutral ta ɗauki wuta, kaga ka haɗa wuta biyu kenan. Amma da yana ta cewa kaza an gyara, kun ku gyara, ashe makaucin shi ne. In ya je sai ya ɗauki. To sai da muka je bincike, muka bi tiriyan tiriyan, sai aka ga shi ga inda problem. So kaga amma idan kana da wannan abubuwan a consumer terminal waɗanda suke za su addressing din irin waɗannan abubuwan da ka iya zuwa, in Allah ya ko matsala za ta zo, za ta zo da sauƙi.
Ya dangantaka ku take da illa kan ɗin na yunkurin ganin cewa duk waɗanda suka zo a sauke musu wuta, ku kila ko yi ƙoƙarin channelin ku san wanda ya wayar na komai masu, saboda ni ai kamar yanzu ku ba ku yi sai da su, Suna su ne intermediaries. So sai ka ga don ni yanzu na san ko gidana na biyu da ni ba ma maganar da kan ba, ni ko ofishin da ban je ba. Misali nake badawa, saboda ni kuma ga muna ana sauke mana wutar muna sha.
Haka. To kamar da yadda na faɗa ma, ta inda kawai za mu gane mutum mai license ne shine ya sa mana license number ɗin shi kuma da ID card ɗin shi. Wanda a nan gurin waɗanda suke na Zamfara akwai office nasu nan gurin, kuma time to time muna meeting da su, kuma duk lokacin da suka samu ƙarin member dole za su introducing nashi wajen mu, mu ga certificate nashi da practice number nashi. Yawwa, wannan in mun ga wannan shine muke shaidawa. Sai kuma ta wajen shi wannan form 74 ɗin. Wannan shi zai nuna mana cewa wanda ya ma wiring Professional ne, ba shi ya ba wannan abin da ya shafe ka ba.
professional.
Dan mu ba mu muka kawo ma lokacin da ka gina ka kira wiring, ba mu muka kawo ma shi. Ta inda za mu gane ƙwararre ma wiring shine a rantse mana a wannan form 74 din cewa ƙwararre ne.
Tun daga license ɗin shi attach.
Yawa.
To yanzu a yalla a zuwan matsayin shugaba a wanga gunduma ko kuma yankin biyu da Allah ya dora maka nauyi, me assessment ɗinka na attitude ɗin kwastomomi, attitude wajen dangantaka da ku, attitude na wajen biyan kuɗin NEPA, attitude na wajen kawo rahoto idan an ga abin da zai yi illa? Dole da wani a matsayin ka na shugaba dole kana yi kana karatu wannan abubuwan.
To ka san rayuwa, a kowane rukuni ko yanki yana da irin, amma dai in a general sense a al'adun mutanenmu bai wuce kama akan kowa ba, tunda ka san mu naturally muna da bakin jini.
Yan NEPA.
Yan NEPA, yawa, naturally zan iya cewa naturally din muna da bakin jini, wala Allah ko rashin fahimta ko rashin wani abu, kuma yana da alaka da duk mai karɓar revenue.
Dole ne.
Sun tare duniya.
An ganka ba Kullum ya ganka ba.
duk mai karɓar revenue. So duk mai karɓar revenue to yana da wahala mutane su fahimce shi ko su so shi ko su ga aboki ne. Amma duk da haka akwai mutanen da suke da yawa ma ana hudda da su ta arziki, ana hudda da su ta fahimta, kuma zuwan mu ta irin waɗannan kafafen yada labarai mutane da yawa sun fahimci cewa mu mutane ne waɗanda muke da mu'amala mai sauƙi. A gaskiya a halin da muke ciki yanzu, kusan inda zan ce ma muna samun tarnaki da mutane ba zai wuce da ɗaya biyu, tun da sha'ani ne na Na mu'amala.
mu'amala.
Amma dai ta hanyar wannan faɗakarwa da muke ta kafafen yada labarai da kuma ta engagement da muke, community engagement, don mukan tashi mu je, kamar ni tun ina technical manager ma kafin in zama area manager, mun je towa sosai dukka sarakunan nan na Zamfara, ba inda ba mu je muka kai gaisuwa ba, kuma muka yi bayanai, kuma muka nemi haɗin kan sarakuna, wanda kaga sarakuna shine shugabannin al'umma, kuma da yawansu sun shige mana gaba don daidaita al'amura tsakaninmu da al'umma ko kuma kwastoman da muke ba da wuta. Ko kwanan nan ba zan taɓa mancewa da mai girma emiyan Ƙaura ba. Bayan ya zama emir, mun je wajen shi, ya shi ma ya kira mu, ya samanin namu, muka je, ya ce yana da ajanda yake tunanin zai ba wa Ƙaura, wancan zone ɗin na Ƙaura entirely, yana da ajandar da yake son ya taimaka ya ba da gudunmawa a matsayin shi wanda zai amfani da ƙarfin shi ko sanayyar shi da jama'a ko wani abu don a kawo ci gaba a yankin Ƙaura. Wanda kuma duk awon da ya gano cewa wuta tana ɗaya daga cikin muhimmin abu da in ya tsayu a Ƙaura, Ƙaura za ta ci gaba sosai.
abin da mutane suna so ko
Muka mai bayani, kafin mu bayani akwai mutanen da suke ta mana mummunar fahimta, amma bayan mun yi bayani an fahimci mu sosai. Dai ya kira mutane an zauna an fahimci mu sosai, sun gane irin gudunmawar da za su bayar, kuma mun gane irin gudunmawar da za mu bayar. So kaga wannan sai nuna ma cewa muna samun kusantar al'umma da kuma fahimta sosai da sosai saɓanin yadda ake gudanarwa da. Ina ganin wannan Sarkin Gusau haka mun kai mai makamancin irin wannan ziyarar, mun kai ta Tsafe, mun kai ta Bungudu, ya fi a ƙirga ma. So kaga in ka kula ta waɗannan guraren da yadda muke kula da su, kusan in aka yi magana alaƙa da jama'a ba inda ba mu karaɗe ba don mu kulla kyakkyawar alaƙa da mu da jama'a. Akwai ma'aikatanmu sosai ko waɗanda suke suna abubuwa na Allah waje.
Shi na so in ce.
Yawwa, Suna abubuwa na Allah wadai wanda Al'adun nasu shi yake sa mutane suke losing confidence a kanmu, ko kuma suke mana kuɗin goro.
ɓangaren ma'aikata. A yi muku bugun Bugun kaɗe.
Ai a mana bugun abin nan Eh, saboda kana ganin mutum a doorstep ɗinka, maybe ka ba shi cin hancin 500, ko ya zo an yi wani abu ya ce sai an ba shi kuɗi, sai kai mana kuɗin goro. Wani lokaci ma ba staff ɗinmu ba ne, wani mai kila wanda ake ganin ya jingina shine zai je wani abu, amma sai a gama kamar duk al'adunmu ne. So kusan gaskiya, musamman Gusau da waɗannan guraren da na gaya ma, major towns ɗin nan, gaskiya mutane sun fara wayewa akan abin da ake ce sana'ar wuta, kuma gaskiya mun fara samun haɗin kai. Illa iyakaci abin ne har yanzu dai bai mu kai inda ya kamata.
Gabar da ya kamata.
Yawa.
To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka dawo za mu shiga zango na biyu na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers, kuma muna karɓar bakuncin Injiniya Mustapha Gago, wato babban manaja na gunduma mai kula da sha'anin kamfanin rarraba wutar lantarki na ƙasa a ɓangaren shiyar Kaduna. Muna tattaunawa da shi akan experience da ya samu kasancewar shi tun lokacin da Allah ba shi wannan matsayi, da kuma irin canje-canjen da yake kawowa domin inganta sha'anin ba da wutar lantarki a wannan yanki na Gusau da jihar Zamfara baki ɗaya. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na biyu. Shirin mu ne na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers, kuma bakon mu a yau Injiniya Mustapha Gago, wato manaja na babban manaja mai kula da yankin ɓangaren Gusau na kamfanin Kaduna Electric, wato kamfanin mai rarraba wutar lantarki. Kuma na tattaunawa akan nasarori da kuma abubuwan da ya fahimta lokacin da Allah ya bashi wannan damar ta zama shugaban shi wannan kamfanin a shiyar Gusau. A yalla na biyu, aikin ku bai tafiya sai da gudunmuwar gwamnati. Mafi akasari zaka ga al'umma na cewa, sai ka ji a ce ai yan NEPA sun na mutane wayo, in transformer ta lalace su yi kwanci sai gwamnati ta sayi, amma su ne zuwa an sabbin in wata ya ƙare, amma ba su iya zuwa su sayi transformer su samu mutane. Wai wani irin tsari ne ke sa koyaushe za ka ga ku kuna avoiding sayan transformer ku saka, sai dai ku ce gwamnati sai ku zo ku haɗa? In ma aka zo sai a ce sai kun biya 500,000 sannan a haɗa muku wuta, amma kuma da wata ya ƙare ku ce a biya ne. Abinda mutane ke cewa, tun da business ne, in ka kawo mota baka cewa ga mota nan ku biya direba. Ya kamata tunda motar kasuwa ce ka ɗauki direba, in direba ya kai fasinjoji su biya. Amma ku in case mota ku ku ce a samu direban da ka tuka.
To ai wannan abu ne mai sauƙi.
To.
Duka ya danganta. Ita ko transformer ta lalace, ko gwamnati ta kawo, ko mu mu kawo, duka ya danganta.
A ku kuna kawo transformer?
Kwarai kuwa, akwai inda akwai mutanen da za su shaida sosai.
Yanzu a nan Zamfara da kai walla za a ce kamfanin NEPA ya kawo transformer, kuma wace anguwa?
Yawwa, ai duk zan kawo ka inda muka kawo transformer. Mun kawo transformomi mana inda suke lalacewa, ko mu gyara ko mu kawo ta. Ka gane?
Na.
Amma kamar yadda na gaya ma, ya danganta. Danganta shine kamar yadda kace business ne. Ni ne nake ba transformer wuta tsawon shekara 5. A tsawon shekara 5 ɗin nan tana shan energy na, ina ta ba ta wuta a asara. A kashi 100.
Ayya, wannan ba ta karkar.
Ba ta analysis is there, the reality is there.
Ai masu kallon garaji.
The reality is there.
Don ka san wannan impression ɗin kowa na da shi.
Yeah, the reality is there. Ai kamar yadda kace business ne, fine. Muna fatan mu kai inda da an ce ga transformer ta lalace za mu ɗauko wata musa. Saboda me? In muka kai wutan nan ba za mu yi asara ba. Asarar da muka yi baya, kamar yanzu misali maganar da na ɗauko ma. Idan Muka samu matsala a transformer, abinda muke fara yi, analysis muke yi, energy da take consuming da outcome ɗinta da yake dawowa into naira and kobo. Sai mu ga wata transformer irin wanda kake magana, 10%, 10% na abin da ya kamata ta abin nan shi muke samu a gurin.
Na abin da ya kamata
Kai da kake ba mutum energy kana asara, yanzu ya lalata transformer ko kuma transformer ta lalace, kuma saboda ƙarin asara kuma ka sake ɗauko wata ka samu ya ci gaba da baka wannan 10%.
Na fahimce.
Yawwa, kaga abu ne wanda yake zai yi wahala. Mutane suna da gudunmawar da za su ba da domin business ɗin nan ya tafi kamar yadda ake ya kamata ya. Idan ka duba bilabilanmu da cajin da muke, hardly ɗaiɗaikun mutane ne, kashi 10 ne zuwa kashi 15 suke biya 100% na abin da aka caje su. Sauran kashi 85 na Duk abin da aka ga dama haka kawai muke ta haƙuri, wani ka karɓa kawai bayan da za ka.
Kame kame ne kawai.
Amma inda mutane su ma obligation ɗinsu na in an baka wuta ka biya ta, ka bar sata energy, a bar kaza, a bar kaza, to da mu ma abubuwan mu kenan za su zama daidai gwargwado. Mun yi kasuwanci, mun samu riba, mun tace riba, har mun samu kuɗin da za mu zo mu siyo waɗannan kayayyakin mu samu. Sannan maganar gwamnati, gwamnati tana da al'ummarta. Misali, in ta ce yanzu misali za ta ɗauki wuta ta kai can gurin, ba wata doka da ta hana ta ta kai wuta can gurin. Za ta kai wuta, ta bi ka'idoji na za ta kai wuta guri kaza, mu kuma mu zo mu haɗa wannan abin da kayan mu na sayarwa. So kaga wannan ba zai hana mu mu je kuma mu karɓi Ba zai hana ba.
Bill.
Dama energy shi muke sayarwa. Yanda abin ya zo kuma wannan ko mu muka sa ko wani ne ya sa, wannan wani abu ne daban. Amma dai energy da muke sowa can inda na gaya ma, mun kai ma shi, to ai ya kamata ka ba mu kuɗi. So wannan shi ne bayanin da zan yi.
To yanzu a manaja, ya dangantaka ku take da gwamnati?
Dangantaka mu da gwamnati Zuwa na, ko kuma tun kafin in zo ma, ko kuma tun kafin in zama wannan matsayin da nake, dangantaka ce kamar yadda ka sani, dole ne bayan da za a yi mu operating ba tare da mun samu haɗin kai daga gwamnati ba, ba zai yiwu ba.
Zuwan ka dai.
Dole ne ya kasance tsakaninmu da gwamnati akwai kyakkyawar alaƙa, akwai kuma kyakkyawar fahimta. Na farko, ita kanta gwamnatin kwastoma ɗin mace, domin duk formation ɗinta da take da wuta Tana biyan mu.
Tana biyan.
Duk da muna dan wani abu da muke fata ita kanta gwamnatin ta taimaka mana, dan yi mana review, a dan dinga a rage mana basussukan mu.
Akwai ana
Yawa, akwai, yawa, a dan rage mana basussukan mu, kuma a dinga biyan mu kan kari, a kuma a biya kuma up to current charges. Kamar misali yanzu gwamnati tana ƙoƙari sosai, don in dai ba wani matsala ba, duk wata abin nan da aka yi earmarking a biya mu na kuɗin wuta Is fixed, Ana ba mu shi.
Is fixed. Ana ba ku shi.
Sai dai an samu kuma wannan, kasan yau da gobe bata bar komai ba. Amma dai wannan abun tun da muka hau, gaskiya ba inda aka samu tangarɗa irin haka na sosai. So muna da kyakkyawar alaƙa sosai. Sannan kuma kamar yadda ka ce, ita REB dole ne muna working hand in hand da ita, confirm kamar yadda gwamnati take ayyukanta, dole through REB din sai sun zo sun haɗu da mu domin ko commissioning ko kuma ba da shawarwari akan wasu abubuwa ko wurin haɗawa.
Ko wurin haɗawa ma.
Dole ne sai an yi wannan alaƙa, kuma wannan alaƙa tana nan kuma kyakkyawa ce. Wannan shine abin da
To yanzu baya ga wannan, zan so in sani lokacin wancan manaja da ka gada, ina magana ina ji kamar kusan a ce gwamnati ta hima wani individual customers ba ku revenue. Ban sani ba yanzu ko abin ya canza.
A'a, ai al'umma, individual customers sun fi Sun fi gwamnati yawa in terms of energy consumption.
gwamnati. To in terms of biya?
Yeah, in terms of biya.
Revenue generation
A ita gwamnati abin da take biya, mun yi cin riba da gwamnati. Su biyan yana da yawa, amma kuma kayan da suka ɗauka shi za ka duba. Ba ana duba kuɗin ba ne, a'a, wani kaya ka ɗauka. Don na zo na kawo ma 20,000, wancan ya kawo ma 100,000, abinda za ka fara dubawa, kayan nawa ka bani ne mai 20,000? Ba mamaki ne mai 20,000 kayan 20,000 ɗin ka bani, wancan mai 100,000 ɗin kuma kayan 400,000 ko 500,000 ka bashi.
Na gane.
To abin da yake faruwa kenan. Gwamnati, alaƙar mu da ita mun fi cin riba.
Compared to
Yawwa, banda gwamnati kuma muna da ɗaiɗaikun kamfaninnika wanda su muke, yawwa, da bankuna, commercial areas da industrial areas.
Na da bankuna.
Waɗannan su ma alaƙar mu da su mun fi cin riba da su Akan ɗaiɗaikun mutane.
Yanzu kuna samun naira nawa ga bankuna a jihar Zamfara duk wata?
Eh, specifically ba zan iya ce ma ga abin da muke samu kai tsaye ba a bankuna, amma mostly bankunan mu da suke cikin Gusau suna kan wannan layin ne, Sani Abacha Way ɗin nan ne, up to abin da ya kawo Government House Road. Wannan suna ba mu contribution.
Daga nan zuwa Government House.
Daga nan zuwa Government House, idan ka haɗa su, suna ba mu contribution on average na kusan 10 million naira, 10 to 12 million naira.
Per month.
Per month.
Including gidan gwamnati ko minus gidan gwamnati?
Minus gidan gwamnati.
Ok, waɗannan kamfuna da bankuna
Waɗannan dai waɗanda suke wannan alongo din muna samun wannan abu na, tunda ka ga su abin da ka caje su 100% suke biyan ka.
Ba ruwan su.
Yawwa, ba ruwan su da wannan.
Na. So yanzu on average zan so in san estimation ɗin naira miliyan dubu nawa kuke haɗawa, kila in kun kai up to billion a Gusau business.
To kafin ka faɗi abin da muke haɗawa, za ka yi tunanin energy nawa muke sha.
To energy nawa ake turo muku?
Yawwa.
Misali, tun da siya kuke yi.
Eh.
Na nawa kuke ba mutane su sha?
Nawa muke Ya danganta abin da muka da. Yanzu ka ga in na baka on average, zan iya baka misali cikin wata 3, kamar a watan da ya gabata shine watan April ko?
Eh, April.
Yawwa, cikin shi ne muka yi azumi. Idan ka kula, cikin azumi mun saki wuta da yawa.
Gaskiya ba ƙarya.
Yawwa, so mutane ba su san sakamakon ko kuma pressure yanzu kuma da muke facing yayin da kuma muka zo an san kuɗin wannan wutar da jama'a suka sha. Mutane sun sha wuta, sun ji daɗin ta.
Gaskiya.
Sun ji daɗin ta, amma mutum bai san kuma meye implication ɗin mu a gurinmu ba.
Na'am.
Before then muna kan average megawatt hour miliyan 8.5 within that average.
Megawatt.
Miliyan 8.5 abinda muke sha, non MD kenan wayanda suke bill. Idan ka hada da MD masu transformer kansu da kamfanona, muna son miliyan 12.5, miliyan 12.
Wutar.
Eh, na megawatt hour.
Okay, na Megawatt
Na kwatankwacin energy.
Na gane.
Awan energy.
Na gane.
Because ita wannan wutar da kake gani ke diddiga ke gare ta tun daga inda aka turo ta hannun inda aka kawo. Kamar yadda kaga muna kai wa mutane bill gida gida, haka mu ma in wata ya kare ake sauke mana bill bam.
Gashi.
Eh, kuma dama akwai energy auditors din mu wanda za su je su ga, eh, haka ne ba mun sha wannan energy. Amma kuma in muka dawo wajen mutane sai su deny din mu kamar ba su suka sha.
Subhanallah. Aiki ne mai.
So ka gani, a cikin azumin nan da muka saki wuta daga miliyan 12.5 na energy megawatt hour kenan, sai da ya kai miliyan 15.8 da wani abu.
15.800.
Takwas da wani abu.
Na'am.
Wanda wannan shi ya nuna ma idan ka buga wannan energy din into naira and kobo, zai baka miliyan 400 da wani abu.
Wanda muka sha a cikin watan April.
Wanda muka sha A cikin watan April.
Over 400 million. To.
Energy na over 400 million zai baka.
To.
To amma in na gaya ma yau muna 27 ga wata.
Na'am.
In ka je ka kalli allonmu ga wata ban ƙarfin hali ba, ba zan iya zuwa gidan nan.
Ga watan 5.
Saboda yau 27, gobe 28, da ka shiga weekend 29, 30, 31 sai Monday. Amma in na gaya ma abin da ke gare mu a wannan miliyan 400 ɗin da wani abu gaba ɗaya, as at yesterday muna ƙasa da miliyan 95.
Samu miliyan 100 ba.
Ba mu samu miliyan 100 ba.
Tashin hankali. To rashin biya ne ko mutane ba su biya based on
Mutane, ka kai wa mutum bill, shi yana kwatanta wato shi baya tunanin kamar sayan shinkafa ne. In ka je Yanzu yanda shinkafa da kana sayan ta 10,000 ko 8,000.
In tiya ce tiya ce. Yanzu ga ta
Yanzu ta kai 24,000, amma in ka je wajen mai shinkafa ba za ka ce saboda kai kai ɗan jarida ne, tunda kai ɗan jarida ne kawai yanda ka saba ce haka za ka ce.
Ya da ka saba
To mu kasuwancin mu da yake postpaid ne, sai mun ba ka biya, shi yasa ake Yawa.
Ba prepaid ne babu.
Kuma wani abu da mutane ba su gane ba, energy nan dai da kake gani nan cikin mutanen aka sha shi. Sai ga mutum ya zo ya ce kaza kaza kaza, da ka ce me ke gare ka a iPhone ka ma, wani ma ya tsaya na o sai ka na ji ga min abin da ke gare ka, da ya gaya ma ka buga. Yanzu kai wace unguwa kake misali?
Dan ba.
To in kana Damba, a service reflective tariff na Damba, duk kilowatt unit hour naka naira 61 da kobo, naira 51 da kobo 60. Jangolo wannan 100 watt in ka buga shi, in yi aikin awa 10 kawai, Sai ya sha kimanin 1,500. Jan gulob 100 watt.
To, abin ya zama Na'am.
Ƙididdiga ce. To amma yanzu in ka je da rana za ka ga mutum ya kunna shi ya bar shi bau.
Ba a kashe.
Ba abin da ya dame shi. Kuma mu yana can yana reading. In kana son ka gane wannan, tambaye mai mita.
Shi da adda.
Shi da adda zai gaya ma da ya tashi da sai kai ni kuka kashe wuta, kashewa yake. Saboda ya san in bai kashe ba amine ne.
Kamar caji katin waya ne, in ba kashe waya ba za ta ci
Za ta ci gaba da yi.
Gaskiya.
So in ka zo kai mutum analysis wani, tunda alhamdulillah mutane da yawa suna da wayewa, in sun ga abu su tashi su shigo office, kuma in Allah ya sa aka yi katari suka samu wanda ya musu cikakken bayani, sai ga mutum ya kai ya harkar nan da yi haka take. So yanzu muna miliyan ƙasa da miliyan 95, mun sha enajin miliyan 400 da wani abu. Wannan miliyan 400 da wani abu ɗin a kwastoma wanda suke non MD, wanda muke ba bill, a wannan abin da muka samu, mun samu wanda su ne dominan kashi kusan 90 na kwastoma mutum da ba mu da arzikin masana'antu a Zamfara. Mafi akasarin abokanan hulɗar mu irin waɗannan ne masu kuɗi. Abin da muka samu a jikin su miliyan 66.
66.
To kaga in ka koma ka ɗauko figure ɗin gudunmawa wa'ancan 'yan kashi 10 su suka ba mu ma
Irin bankuna da Ya da a ce babu su yanzu da Business
bankuna. Da a ce babu su wanda abin ya guda ba. Ai mu shi yasa muke encouraging. Lokacin da na je wajen mai martaba Sarkin Gusau, abin da na mai bayani kenan. Na ce lokacin ina yaro na san Gusau a matsayin wani guri wanda yake da alama ta zai iya zama center ta masana'antu. So therefore ina kira, idan wuta ce matsala, mu yanzu shirye muke. Idan da za a tara 'yan kasuwar Gusau masu sana'antu, in akwai inda za su yi grouping ɗin kansu ya kasance sun zama industrial area, a ƙirƙiro da wannan abun, mu shirye muke mu karkata da wuta, mu ba da wuta don mu supporting ɗin industrialization. Ba mu da su, mutane ne kawai. Mutanen nan kuma in ka shiga wani guri ma wani adda za a zare maka.
In an sa tsani a jawo.
In an sa tsani a jawo mutum.
Subhanallah.
So wani irin business ne? Sannan mutane in ka kai mutum bill, ba zai ɗauki bill ya je ofis ya biya ba har sai an ɗauki tsani wanda baya cikin ka'ida. Namu kawai in baka biya ba, ba ruwanmu da wani. In lokaci yayi Sai mu je kawai mu disconnecting, ko magana ba mai.
A disconnecting.
Amma dai tunda wani abu ne na al'ada haka muke bin shi. Amma ni ina ganin a tsari na har yanzu ina ganin ƙauyanci ne sai an ɗauki lada an je gidan mutum an kwankwasa, wani ma matar shi ta fito a ta surutu, Wani ya fito a ta surutu for nothing.
Da ita.
Lokacin da aka kawo ma bill, take your time, kana da grace, ka ɗauki bill ɗinka ka je office ka biya.
Tun da ka officially kwana nawa ne tsakanin kawo bill da biya?
Ya gashi nan.
Kwana nawa kuke ba da?
Mu dama mu we have 1 to 30 days, kuma bill ɗinmu muna producing ɗin shi tun 10 ga wata zuwa 15 ga wata. Kuma wani lokaci ba ma fita ma mu matsa ma mutane da tsanin za mu fara as muna distributing bill ɗin ne, muna encouraging ɗin mutum ya je ya biya, wanda inda mutane za su je su biya sai mu daina ɗaukar tsanin ma mu je cikin. Dole ce ai.
Tunda ko printing bill ɗin nan.
Yawa, dole ce.
Masu ba haka.
Dole sai ka ɗauki tsani ka je kana bi gida-gida cikin rana, kana magana, ana surutu, kana ɓata mintuna a gida ɗaya, sannan a baka kuɗi. Kaga mutane ya kamata su ma su gane suna da wani obligation. Sannan mutum ya ta complain, wani ya zagi an ƙi bashi wuta, an baka wuta kuma kai ka ƙi ba. Ya wannan fa harkar masana'anta fa da masu amfani da masu gudanarwa fa dole kuwa sai ya
Dole ɗan juma ne da ɗan juma.
In mutum bai yi aikin shi ba, in na zo na sa business nan yau ka shigo shago na kake siye, ka zama customer na, ka zama stakeholder na wannan guri. Ko ba komai kila inda ban kawo shi nan gurin ba sai ka tashi ka je wata unguwa can za ka siyo shi, amma ni na kawo maka shi, to don ni ba za ka mutunta ni ba? Domin in muka ci gaba duk gaba ɗayan mu ne muka ci gaba gurin. Yanzu mutane idan suka ba da haɗin kai a Zamfara, ni a tsari na ai ko da na zo, kafin in zo ina technical manager, na tarar da ana akwai guraren da ake ta samun matsalar wuta. Amma one of the abu da na yi a matsayina na ina ganin na zo jihar mu, duk wani abu da zan yi ina ganin nan ya kamata in ruɓanya shi.
Kwarai ku.
Na farko achievement ɗin da na samu shine kowa zai iya shaida cewa mun samu stability ɗin ma na wuta.
A wallahi an samu, ba ƙarya.
Wanda shine aikin da muka yi, kila yana ɗaya daga cikin abubuwan da Kamfani ta ga ya kamata kila ta saka mana har muka kasance mun kawo wannan matsayin.
Mataki
Wala yawa yana ɗaya daga ciki da nufin Allah kuma an muka kawo wannan matsayin. Amma dai mun tabbatar da cewa stability na wuta a Zamfara gaba ɗaya ya increase. Sannan magana in an samu problem ya kwana da kwanaki, wallahi wannan sai in dole dole ba inda zamu.
Ko kuma in matsalar bata kawo.
Wai kuma yawwa, amma in dai ta zo gurin mu, kowace irin matsala ce, za mu yi creating yadda za mu yi ko alternative ne mu ga cewa mutane ba su zauna cikin duhu ba.
To manaja, ya kashe-kashen tariff plans ɗin ku?
To kamar yadda
Saboda kaga har yanzu mun sai abin da muka saba, in an kawo bill ka ce Allah ko arsha dai. To sai ka ga mutum ana rubuto mai 10,000 misali, yana ba da 5,000 ana anshewa, amma bill na can na taruwa. Sannan issue na masu sai da gidaje da maganar wa zai gaji bill na NEPA, ya kuke ƙoƙarin resolve wannan? Lokaci wancan manajan na ga mai an sha samun matsala. Even though ya kamata a ce kila ga lokacin shi na san ya ce za su yi ƙoƙarin haɗin gwiwa da ƙungiyar dillalai. In za ka sai gida, to a riƙa sa consideration na bill ɗin wuta a cikin kuɗin gida. Ban san dai inda aka kwana ba tun da yanzu ya ba wurin.
To.
Domin ina na kamar lokacin da faɗa mai na samu wannan experience, na sai gida, bayan an canza min, na je canjin bill, an kace sai na biya 180,000 bashi. Na ce ba zan biya bashi wutar da ban sha ba. Su kuma sun kace as far as they are concerned, gidan aka sha wuta, ni na sha ko ba ni na sha ba, wannan ba.
Haka.
So haka masu haya, ka bani hayar gida, kila ga tsarin da muka yi da kai ina biyan dubu goma goma, sai ana ansar biyar. Ni shekarar gidan na fita na bar bashin 50,000, wani ya zo shiga ɗakin ya hau. So kaga duk wa'in abubuwan ya kukar reconciling da su?
Haka. To idan na je magana ka tambayar ka ta farko ita ce kai tambaya Tariff plans.
Tariff plans.
Idan baka manta ba, a farkon hiranmu na gaya ma cewa muna da regulatory body wanda duk abubuwan da na gudanarwa da muke gudanarwa ba kara zube muke gudanar da su ba. Dole akwai tsari na gwamnatin tarayya, akwai wanda shine kuma tsari na regulatory body. A shekarar da ta gabata za ka iya, in tun da ɗan jarida ne kai, za ka bi diddiki, an yi magana abin da ake ce ma service reflective tariff da kuma service based tariff. Service reflective tariff ɗin nan rukuni rukuni ne ake guda biyar na customer. Aka yi rukuni na A wanda shi yake magana akan cewa waɗannan ya kamata su samu wuta akalla ta awa 20 kullum. Sai kuma aka yi rukuni na ba waɗanda aka ce waɗannan kuma rukunin su ne ya kamata a ce akalla za su samu wuta ta awa 16 kullum.
Awa 20, awa 16.
Yau wanda kai inda kake dan ba tana cikin wannan rukunin ba ɗin.
A rukunin ba.
Yauwa. Sai kuma aka yi tsari na rukunin ca C kenan, waɗanda aka ce su ne ya kamata su samu wuta ta awa 12 akalla kullum.
Kamar na anguwa da wani ɓangare wai kamar nan Gusau?
Kamar yanzu nan muna da FGGC ko Gidan Dawa, ko Gidan Dawa. Muna da FGGC Da yan awa 12.
Yan awa 12 ne.
Muna da Zamtex, Mutuwa Geji kenan.
Don yan awa 12 ne.
Yan awa 12.
Munan bayan Damba da ina da ina yan awa 16?
Yawwa, yan awa 16 da rukunin Damba wanda shine ya kama tun daga nan Lalan, Hammareri, har Dambar.
har zuwa
Sannan akwai inda muke ce ma Industrial, wanda shine ya kama daga Nasarawa ta bayan Gusau Hotel, ya shiga ta Cocin Kwano, ya je Federal Locus, ya je Unguwar Gwaza, Unguwar Gwaza Housing Estate. To duk wannan yankin shine har prison, wannan shine shi ma rukuni ne na ba. Sai kuma muna da inda muke ce ma GRA, wanda shine ya tashi ya kama daga Mai Littafai, ya zo duk ya ba bankunan nan wuta, ya je har Government House, unguwar Yarima, unguwar Dallatu. Wayannan duk suna su ma rukuni ne na Yawwa, ta gada biyu kenan, ita muke ce magana.
To GRA ma?
Ita kuma ita ta faro tun daga wancan roundabout ɗin da na gaya ma na hanyar Sokoto, ta zo ta ba unguwar Gada Biyu ɗin, ta zo ta ba wannan sababbin unguwannin Abama.
Na gane. A bar mana.
Ya Barma.
Duk rukunin ba ne.
Yawwa, ta zo har gadar Baga.
Na ce duk rukunin ba.
Duk rukunin ba ne har gadar Baga makabarta.
Awa 12. Yan awa Oh, yan awa 16, sorry.
16. Yawwa.
To sai rukunin da ko?
Rukunin da.
To.
Yawwa, rukunin da kuma akwai yanki na cikin gari, Sabon Gari feeder kenan, wanda shi hada da ita Sabon Garin, unguwar Toka, Kan Wuri, Sabon Hegi, Tullukawa, Ƙofar Jange, cikin gari dai. Sai kuma Awa 8.
Su awa nawa? Awa 8.
Eh, sai kuma irin su Tsahe.
Su ma duk suna cikin rukunin awa 8, irin su Ƙaura, irin su Bungudu, duk suna cikin rukunin awa 8.
To
sai rukunin A wanda aka ce awa 6, wanda lokacin da aka kawo wannan tsarin mun tsaya mun ga cewa bai kamata mu yadda mu ɗauki wannan rukunin ba.
Ce a ba mutum wuta awa 6.
Yawwa, muka dai cije dai, muka ce dai duk mutanen mu kada su wuce at least wannan awa.
Suna yan ɓangaren Tudun Wada zuwa Locust duk yan rukunin ba ne?
Duk yan Rukunin ba ne. Duk yan rukunin ba ne.
To yanzu ya bill ɗin ka kasancewa ga wanda a rukunin A?
Sai shi wannan regulatory ɗin sai ya yi tsari. Sai ce shi wancan mai rukunin A ɗin duk Awa 20, duk energy 1 kilowatt hour na energy da ya sha zai biya naira 53 da wasu 'yan kwabbai.
Awa 20. 1 kilowatt.
1 kilowatt unit na energy.
Na gani.
Shi kuma wancan mai rukunin ba sai aka ce zai biya naira 51 da kwabo 6 da kwabo 60. Shi kuma wancan mai rukunin sha ɗin sai aka ce zai biya naira 44 da wasu 'yan abubuwa. Shi kuma wancan mai rukunin G da E sai aka ce yana nan frozen, shi ba a ƙara tariff shi ba, yana nan naira 27, naira 28 ne shi. So ka ji yadda aka yi wannan tsarin.
To yanzu kusan tambaya ta ƙarshe, me babbar damuwar da kake da ita a matsayinka na wanda ke jagoranta ko kuma shugabantar business mai ƙarfi irin wannan?
So To damuwa biyu ce ke gare ni. Na farko dai, ina son a duk inda ya kasance nake shugabanci a ce services ɗinmu da muke badawa daidai gwargwado mutane sun amfana ko kuma sun gamsu da yadda muke bada services. Rashin cika wannan abubuwan kamar yadda na baka rukunin nan, wannan shine babban da duk inda na samu ƙalubale na challenges na rashin wuta, wannan shi yake samu damuwa. Damuwa ta biyu kuma, yadda muke ƙoƙarin mu gyara al'amura kuma har yanzu mutane sun ki ba mu haɗin kai. Wannan su ne major damuwa ta. In ga cewa a jihar Zamfara, a yankin da nake kula da shi, wuta ta inganta daidai gwargwado, kuma in ga cewa a wannan wutar da muka bada ta dawo into naira and kobo, mun ƙirga riba. Abin da yake damuna, in ga wace rana za mu fara ƙirga riba, because duk tafiyar nan da ake yi ana tahiya ne kawai. Idan ka duba abin, in ahalin abin ya zo ya duba ya gani, mutane da suke waje ba sa ganewa, saboda ba su gane cewa a wani abu ne da ake muke cewa wani guri. Kaga akwai cost of generation, don mai generation ɗin nan in na gas ne dole sai ya so gas ya yi generating. Sannan in aka yi generating a yau dako, in aka yi dako a kawo ta nan mu ɗauka mu kai ta ga wajen mutane. To mutum bai tambayar kanshi da wancan wanda yake generating da wannan wanda yake dakon da duk wani wanda yake cikin sector ɗin nan.
Da wanda ma ke kaiwa ga mutane.
Da yawwa, dukkaninsu sun ta'allaka ne a kanmu, don duk su a wancan gurin ba inda za su
Ku ne za ku expecting ne?
Mu ne za mu karɓi kuɗin wajen mutane. So gaba ɗaya in mutane ba su yarda da cewa wannan commodity ne wanda yake yana da value ba.
Akwai matsala.
Abinda mutane suke gani kawai wutar lantarki ba ta da wani value da za a ce ai ya kamata ma in na yi amfani da ita a lokaci kaza in biya kaza. Yanzu nake gaya ma 100 watt ɗin nan in yi aikin awa
Ya kamata ka
a yadda kai kake nan gurin ya awa ne awa 10, kai kuma ka san kana samun wuta nan gurin ta yi awa 10, abinda za ka sani.
sama A Wallahi ƙwarai dan ba ƙwarai.
To in yi aikin wannan awa 10 a wata ɗaya, shi shi kaɗai ya sha wutar 1,500.
Kai kana da guda 10, kaga shi ɗaya kusan
To sai ya kai ma mutum bill ɗin 10,000, bayan yana da wannan bulb ɗin da yawa, yana da cold room AC 1 horsepower ko 2 horsepower ko 3 horsepower, kila guda biyu ko uku, yana da borehole, electric motor maybe 0.5 ko 1 horsepower shi.
Ga talabijin talabijin.
Ga talabijin, ga fanka. In ka Ga electric gas cooker.
Ga electric gas.
In ka ɗauki bill na 20,000 ko na 30,000 ka kai wa masu irin wannan gidajen, ko na 40,000, duk kowa sai ya ji ku.
Wallahi.
Amma idan ba wutar, ya yarda ya tada generator ya kunna diesel, kullum ya kona diesel ɗin 6,000. In ka buga 6,000 diesel na 6,000, gida kenan wanda ka yi manage ila kuma just for 10 hours or 8 hours.
Gaskiya bai 24.
In ka buga 6,000 so 30, kana maganar nawa kenan?
Kusan 70,000 da wani abu.
Ba a'a, ba magana
So 30, dubu ɗari da
In ka buga 6,000 so 180,000 kake magana.
180.
Wai ya yi managing kenan. Amma ka je ka tambayi wani, diesel ɗin 6,000 ba zai kai mai, ba zai mai covering night ba. From 6 to 6 wani gidan diesel ɗin. Amma in ka kai mai bill ka bashi wutar, ya huta da diesel ɗin, kai ka bashi wutar, ka kai mai bill ɗin 30,000.
Sai an yaƙi.
Sai an yaƙi da shi, sai ya ga kamar ka je mai sata. So duk irin wannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da mutane suke damuna, saboda kusan abu ne wanda yake gashi karara, amma mutane sai su sa ma idon su wannan sai su kulle.
To, masu kallon mu, anan za mu ja akalan wannan tattaunawa. Kun dai saurari a Injiniya Mustapha Gabo, wanda yanzu a halin yanzu dai shine shugaban kamfanin raba wutar lantarki a gundumar yankin Gusau, a gundumar Gusau, wato Kaduna Electric. Zantawa ta awa 1 da muka yi muna tattaunawa akan matsaloli da kuma irin nasarorin da ya samu da abin da ya kamata a ce al'umma ta yi da kuma gudunmuwar da gwamnati ko kuma ɗaiɗaiku suke bada domin samun nasarar wannan al'amari mai girma, sha'anin harkar wuta, wanda rayuwa baki ɗaya ba ta yi sai da shi. Jiniya, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin, ka faɗakar, ka ilmantar, kuma ka canza ma ire-irenmu da masu kallon ka tunani game da yadda yanayin tsarin ku yake. Kuma akwai buƙatar sashen ka na wayar da kan al'umma, wala dole su kwanta shi tsaye.
Gaskiya.
Don gaskiya ilmantar da mutane yana da muhimmanci ga wanga tsarin.
Kwarai kuwa.
Saboda duk wanda ya saurare ka, so zai yi tunanin cewa to irin kama ya kake bacci, pressure can ka kawo nan ka bada ta yi yawa, kuma kai ne in between. Tare da fatan dai Allah ya kawo mahita.
Amin.
A madadin dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, Anas Sani an kake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.